Daga tashin shugaban ƙasa da gwamna, wasu yara suka bi suna cire musu billboards da yayyaga takardunsu. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya zo ya gina mana gurin koyon sana'a a nan Rigacikun, a wancan tsallaken dogo. Kowa yana ganin aikin. Ya gayyato mai girma shugaban ƙasa ya zo ya buɗe gurin nan. Duka muna masu addu'a, Allah ya saka masu da alkhairi. To amma daga tashin shugaban ƙasa da gwamna, wasu yara suka bi suna cire musu billboards da yayyaga takardunsu da suka sa. Kai, an zo an yi abin da zai taimake ka. Wannan maganar ba maganar siyasa ba ce, ba maganar siyasa ba ce. Maganar siyasa daban, maganar abin da aka zo aka yi wanda kai zai taimake ka ya amfane ka kuma daban. Ko da baka goyon bayan siyasar wa'innan mutanen, an zo a eriyar da kake an yi abin da zai taimake ka ya taimaki rayuwarka. Mutanen nan ko gama barin garin ba su je yi ba, ka zo kana wannan abin. Me zai amfane mu da shi wannan abu? Wani amfani hakan zai mana? Banda ma ɓata mana sunan gari. An zo an yi abin da ku zai amfana. Babban abin da yanzu matasanmu ke nema, a riƙa yin guraren koyar da su sana'a, domin gwamnati ba za ta iya ba duk wani mai certificate aiki ba. Wannan ya gama digiri, wannan ya gama masters, wannan yana da doctorate, wannan yana da NCE, wannan yana da diploma, wannan secondary school. Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba. Irin wa'innan guraren koyar da sana'ar shi za a ci gaba da yi, shi za mu ci gaba da kira ga gwamnoninmu na jihohi su ci gaba da yin irin wa'innan abubuwan don matasa su koyi sana'ar yi, su san yadda za su ɗau nauyinsu kansu da nauyin iyayensu da ƙannansu. Ka taso tun kana ƙarami, mahaifinka ya sa ka nursery, ya sa ka firamare, ya biya maka secondary, shi ya san ƙumuƙumin da ya biya maka kuɗin registration ka je jami'a. Ka zo kuma ka zauna mai a gida wajen shekara 10 ba aiki, kuma shi zai ci gaba da ciyar da kai. An zo a eriyar da kake an yi irin wannan gurin koyar da sana'ar, ka zo ka yi wannan abubuwan, hakan me zai amfane ka da shi? Babu hikima cikin irin wa'innan, ba hikima ko kaɗan, babu hikima ko kaɗan a irin wannan.